For someone that wants to add a wife, when exactly is the right time to add the wife? Because I've seen situations whereby namiji zai ƙara aure immediately 2, 3 years after his marriage, and then she will be like, kwata kwata kwanan mu nawa da auren bai mu ji daɗi ba, nawa ma gare shi, gidan haya muke, ko kuma yanzu yanzu daga gidan nan zai je ya aro mata, kamar ita take biya mai haya, zai je ya ƙaro mata ya sata a gidan haya, yaran mu ma, ko kuma yanzu za mu haihu, kuɗin school fees ɗin yara. Another one, if he gets rich, sanda ya kuɗi, she will be like, in aure shi sanda bai da ko sisi ne, haƙuri da shi a rayuwa, yanzu ya yi kuɗi shine zai auro wata ƴar iska ta ci kuɗi. Ko kuma ni sanda na aure shi gidan haya muke, ba mu komai, yanzu kaza kaza kaza, duplex zai sa, kuma yanzu he can afford the duplex, yanzu standard ɗin shi ya zama na duplex. I was with him when he was or when muke gidan haya. Auntie, were you paying the rent? Fine. And I'm not here to challenge, I'm just here to ask a question. If someone marries someone of high class, sai ce kaji ana cewa kwaɗayin abin duniya ne, yanzu an je an auro 'yan manya a gidan manya, ana son ai ƙarya saboda yanzu wuyan shi yayi kauri. Idan ki auro 'yar talakawa suna da kuɗi, sai ka ji tana cewa the annoying part is ni ya ma rasa wadda zai auro sai 'yar gidan matsiyata. Yarinyar fa ko university bata je ba fa. Ni abin da ke bata min rai kenan, idan zai auri duk wacce zai aura a duniya, ya je ya aura, but for this particular lady, na tsani yarinyar nan da yarin. I cannot imagine myself being in the same house with this lady, and I'm danga maka dogon turanci, waye waye, kaza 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 kaza. In ka aure relative ɗinka, a ce no, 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 da ya auri wance gwamma ya auri duk mace da zai aura a duniya. Billahi lazi ƙarya ne. I mean, there's no justification. Amma women will always find a reason. Either if her husband is extremely rich, a billionaire, a multi-billionaire, should be like, mutumin ma da bai da time ɗina, bai da attention, like managing ɗin shi nake, maybe the other room to should be like, haƙuri ake da shi, bai gama satisfying ɗina ba, yanzu yana son yana tsaye ƙaro min aure. Idan bai da kuɗi, should be like, mutumin da haƙuri muke kaza kaza, da ya aka gama biyan rent, da ya nake haƙuri kaza kaza, rabon da ya siya min kaya, rabon da ina son ya sake min waya, things like that. Irin ku yanzu ki ma kanki adalci. In ta girma, ya za a yi je ya ɗauko min yarinya sa'ar ƙanwata a ce shi zai aura? Ka je ka auro babba, ya je zai auri bazawara saboda experience, ta gama dandi a titi da waye, blah blah blah. Mace fa. When exactly do you think or do you feel is the right time for a man to add a wife, assuming if the man has the intention of living with two wives? Now, when do you think is the right time? When do you think it's okay by you as a woman? Mata, I want to see your comment. Gentlemen, pay attention. Sha guys, for those of you, I mean those of us that are meant to marry more than one wife, just be ready. Just make up your mind.